Daddy, gaskiya muka kai miya.
Hada dai ku bari sai gobe ko?
Dan Allah Daddy, yau muke so mu je.
To.
To yanzu kamata a yi ka zaɓa mana ina ya kamata a ce mun je.
Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy Chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sweetheart, wani mai faru da ƙanshi mai nake ta ci a gidan nan gaba ki ɗaya gidan nan ya karaɗe da ƙanshi. Ina cikin ɗaki ina ta duba takardu, amma gaba ɗaya ƙanshi ya hana ni sakat.
Ni dai ba wannan ba. Dama ina so in ce maka, na sai ɗan jarida.
Kin sai ɗan jarida kuma? A ina kika sai ɗan jarida? Ɗan jaridan da ake nuna a tashar Arewa 24 ko kuma a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Ai ba a sai da CD yanzu hajiya.
Kai ma kenan da kake da fim ɗin. Baka san turaren ɗan jarida ba?
Turaren ɗan jarida kuma?
Ai shahararsa ya wuce inda kake tunani.
To, sai Allah. Ɗan jarida perfume, ɗan jarida perfume, ɗan jarida perfume. Iko sai Allah. To, wannan shine na je na wannan ƙanshin? To, a ina ake samun sa?
Za ku iya samun turaren ɗan jarida a kasuwar Sabon Gari a shagon Alhaji Aminu Bala Mai Gishiri, number B166. A kasuwar Wambai kuma za ku same shi a layin Sharubutu a shagon Abba Zango. A kasuwar Kurmi kuma za ku same shi a shagon Alhaji Saminu na Annabi.
Salamu alaikum jama'a, sunana Ali Nuhu kamar yadda kuka sani.
Sunana Amal Umar. Bai kamata na ɓoye muku wuri mai albarka irin Anas Magu Phone Store ba.
To na san za ku riƙa mamaki ina nake siyan wayoyina da kuma abubuwan da suka shafi harkar waya. Ba ko ina ba ne illa Anas Magu Phone Store. A nan nake siyan launi-launi na waya daban-daban. Kowace irin waya kake buƙata akwai.
Ina nufin masu buƙatar sababbin waya da kuma customized XR to 13 Pro Max.
Akwai irin su iPhone, akwai irin su Samsung, in kana buƙatar su AirPod da AirPod da power bank duk su ma akwai su. Sannan da accessories daban-daban. In kana so kuma a yi maka customizing waya, za a iya customizing wayarka idan ka kawo ta. Ko a yi ma packaging ɗinta ma a saka maka ita a kwali. Anas Magu Phone Store ba wai iya nan gida Najeriya suke cinikayya da al'amura da mutane ba, har daga wasu ƙasashe ma za ka iya placing order ɗinka, za ka iya turo matsalolinka kuma a magance maka su. Anas Magu Phone Store ingantacce ne kuma yarjejje ne. Kun san dai duk abin da zan gabatar muku da shi abu ne wanda na san yana da inganci. Saboda haka ku garzaya ku taho. Anas Magu Phone Store, wannan customized ce direct daga Dubai.
Anas Magu wayar da inganci gashi ba tsada.
Duniyar waya zan je in siyo waya.
Gidan sarauta.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Ai, wai kai wane ne ma kai? Jiya ko saboda harka ce ta kuɗi za a tura, ban wani damu da na bincike ko waye kai ba.
Kakka damu da waye ni. Yarima Bello ga wanda ya sai mu wannan gidan nan.
Yanzu shi Yarima Bellon shi ya saya ma wannan gidan?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu shi irasa wanda zai saya wa gida sai mai gadi?
Ya za ka kira shi da mai gadi a cikin gidansa? Wannan ai cin mutunci ne. Idan ya ce bai yarda ba, kotu za ta iya bi masa haƙƙinsa.
Ba mai gadin ba ne?
Bayan kira shi da mai gadi ba mai gadin mu ba ne ba.
Da Allah, ku waye min da kai akan abin da ke faruwa. Na kasa gane me ke faruwa.
Kansa bai san shi kanshi ɗauro zargo masa igiya kawai suka yi, bai san inda ya kasa kawo shi.
Abin da yake faruwa ke son ji, baba?
Eh, saboda har yanzu na cikin duhu.
A bikin yaye ɗalibai yarka ta yi kuka ta roki Allah da ya saka muku akan cin mutuncin da cin zarafin da wayannan mutanen suka yi muku. Sai kuwa aka yi dace, sai kuka a gaban mai tausayi wanda baya son ganin hawayen talaka na zuba. Wanda Allah ya bawa zuciyar share hawayen duk wani mai kukan bakin ciki ya soya masa da na farin ciki. Yarima sai da ya zubar da hawaye saboda wulakancin da aka yi muku.
Kuma ya ɗau alwashin sai ya rama muku ramako irin ta hanyar daɗaɗawa hatta wanda ya cutar da ku.
Ai dan kula butu, mu ta ina aka daɗaɗa mana?
An sai gidanku da daraja sama da riɓi. Wai ba ku ba ne jiya kuke murna kuna farin ciki?
To yau ba ma murna.
Wallahi da na san wannan za a sayar wa gidan nan. Billahi azimu ko nawa za ku sayar shi gidan nan? Allah ba zan sayar muku ba.
Mun ma fasa siyarwa cika akan mu tura mu.
Ai aikin gama ya riga ya gama, Alhaji.
Kai, ku gaya mun fansar gidan nan ko nawa ne, ko nawa ne zan fashi gidan nan, ku gaya mun.
Kai za ka fansa a gurin Prince? Haba. Ai baya ciniki da talaka. Ko biliyan 100 baka isa ka toshi dillalansa da shi ba.
Kai kai kai, an zo daidai gurin. Su waye talakawa? Mu mun girma ka ce mana talakawa.
Kai kar ka fara. Ka karanta kalamanka, kar ka faɗa abin da zaka jawo muku masifa da zaman gidan yari. Kamar yadda ka ji ya faɗa, mu wakilan Yarima ne mai jiran gadon mulkin garin nan. Sannan kuma idan baka sani ba, ko waye mutum a fada talaka ne shi, ko da jikan ɗan ƙaruna ne. Ku fita!
Ƙarya ne, nan gidanmu ne.
Malam Salihu, ina taya ka murna. Allah ya taimaka, Allah ya tsare, Allah ya sa za a shiga a sa'a.
Har kike yin magana da maƙiyanmu?
Na gode Hajiya. Ina godiya da irin karamcin da kika riƙa nuna min. Kuma a dalilinki ba wanda ba zan iya yafewa.
Amin, na gode.
Kawai dai ina fata wannan zai zama darasi ga duk wani wanda yake tunanin cewa rayuwar nan zai iya yin abin da ya ga dama a cikinta. Dan Allah yana iya juya al'amari dare ɗaya.
Waye kai da zaka yafe mana me mukai?
Ka zalar da shi.
Zauna abinka.
Kawo shi nan, kawo shi nan, kawo shi nan. Ɗauko abinka.
Ya da ka da wuri.
Ai shi ma ya ɗan ji ƙanshin ka, raba shi.
Bismillah.
Ɗauko mana wannan jakan kai wannan. Salihu, ɗauko min wannan jakan. Salihu, ba za ka
Ya zai taɓa jakata.
Alhaji kai haƙuri, a da za a iya yin wannan amma ba yanzu.
Bangula kaka buge mutane da Allah. Mutane a bayan ka.
Wato a yanzu kai ma ka shigo AC ko?
Ƙwarai. Haka Allah ya so.
Shikenan SP, sai ku yi komai yadda ya kamata. It's okay. Kamar yadda na faɗa muku da Allah kada ku wulaƙanta su. Ku yi komai based on yadda doka ta tanada. Okay.
An gama ko?
Kaka! Kaka!
Ke mena wani kiran sunana?
Kafin ku tafi, ina so in koyar da kai darasin da wannan al'amarin ya koyar da ni. Ta yiwu kai baka fahimci abin da yake faruwa ba.
Ke, ake ga yan maganar banza, mammore ke zan ba wani abin da zai faru.
Ba maganar banza zan gaya maka ba, maganar arziki ce wacce za ta amfane ka duniya da lahira. Duk wanda ya yarda mahaliccin sammai da ƙasai ya isa akan komai, da zai iya canza komai, to ina mai tabbatar maka da cewa ba zai taɓa jin baƙin ciki ba. Da kai da mahaifinka kun yi wa Allah gurguwan fahimta, ba ku da sani akan sunansa da darajarsa da ikonsa. Kuma kun manta da cewa duk abin da kuke yana ganin ku, kuma ranku da dukiyanku da komanku a hannunsa suke. A lokaci guda yakan iya ƙwace abin da yake hannunku ya bawa wanda ba kowa ba, duk da kuwa yana da ikon bawa kowa abin da yake buƙata. Idan ka fita daga nan, ina so kai nazari da tunani, ka duba matsayinku da namu ta yadda Allah ya karɓe abin da kuka fi ƙauna a cikin duniyar nan ya mallaka mana. Idan ka faɗaɗa tunani, za ka yadda lallai talakan nan da ka raina, ka mai da shi ba komai ba.
Allah ne gata. Bayan ka yi wannan nazarin ka kuma yarda, to ka ji tsoron Allah. Don wannan al'amarin ya koya maka darasin da ya kamata ka ji tsoronsa. Idan har baka ji tsoronsa a wannan lokacin ba, to babu ran da zaka ji tsoronsa har abada. Wanda duk ya mutu ba tare da tsoron Allah ba, to makomarsa ba za ta yi kyau ba.
Wai kai me yasa ka tsaya da Allah da kana sauraron wannan yarinyar ne?
Ni ma dai ban san me yasa nake sauraron ta.
Gaskiya take faɗa masa. Ka san ita gaskiya daɗin ji ne da ita kaka. Duk wanda ya ji gaskiya yana sake kwaɗayin ya ƙara jinta. Sai dai idan mutum mai zuciyar ƙarfe ne shi.
Alhaji,
Waye kuma?
‘Yan sanda ne.
Yan sanda kuma?
Ƙwarai kuwa. Dama muna da
Ya damu da 'yan sanda.
Kai ka jawo su? Yi me?
Duk da dai labarin jita-jita ne bai tabbata ba, amma dai wasu mazauna unguwar sun tabbatar da cewa sun ga lokacin da Alhaji Maidala ya bar gidan tare da iyalinsa da kuma rakiyar 'yan sanda. Mai rahoton namu ya ce daga gefe ya sauraro wasu na cewa sun ƙi fita ne aka kira 'yan sanda suka yi awon gaba da su. To, koma dai menene, sai dai mu ce Allah ya kiyaye kuma Allah ya raba mu da jin kunyar duniya. A wani labari kuma mai cike da abin al'ajabi da ya faru, ɗaya daga cikin wakilanmu sun leƙo mana wani asibiti inda ya tarar an haifi wata jaririya da ɗauke da hoton hatimi a ƙirjinta. Shi dai hatimin an tabbatar da cewa hoton hatimin wata daula ne a shekarun da suka gabata.
Well, abubuwan sun ɗan zo da sauƙi gaskiya. Saboda mutanen nan kwata-kwata dai ba so suke su yi kes da ku ba. Sai dai kai akwai ƙalubale a tattare da kai.
Laifin mene?
A'a, ka manta abubuwan da ka zo kai barazana da ainihin al'umma da suke wajen tare da barazanan cewa za ka yi kidnapping ita wannan yarinya, baka san laifi ba ne wanda zai iya kai ka tsawon shekara 10 a prison.
Mecece shaidar su na yi mata hakan kuwa na ce za a sace Bintin?
Jama'ar da suke wajen tare da 'yan adaidaita sahu biyu, ko ba su ganka ba ne?
A'a, ranka ya daɗe, don Allah kar a yi haka. Ko ba haka ba? To ni ayya za a yi a ɗaure shi har ba shekara 10, ni kakana ko kwana 10 ba za a ɗaure shi ba. Ka dai gaya mana abin da ya kamata a yi ko me, dan Allah ka rufa mana asiri.
Duk dai waɗannan abubuwan dai daɗin abin ɗaya ne, shine cewa su ɗin ba su buƙaci su yi kes da ku ba. Wannan shine inda gatan abin ya zo muku gaba ɗaya.
To ranka yanzu menene abin yi? Faɗa min abin yadda kake so za a yi.
Dada.
Kai, kakana, kar ka sake magana, ina zuwa. Menene abin yi?
Well, yanzu abin yi shine shi in haɗa shi da IPO ya rubuta statement a sauƙaƙe, shine cewa da alƙawarin cewa ba zai sake zuwa ƙofar gidan ba, za a gan shi a wajen ba.
A can gidan namu?
Na da ba? Gidanku na da. Wannan shine kawai abin da ya kamata.
Aw, nawa ni ba za rubuta wani abu irin haka ba.
Kakana rubuta.
Ha.
Ungo rubuta. Ba ma aran takarda ba wannan masu Musa. Samo takarda. Kakana.
Ni ba zan rubuta ba, ko mai kawai.
Kawo dan Allah, ungo. Ka riƙe ka rubuta.
Kaga Alhaji.
Ba wani takardar.
Kwantar da hankalinka. Ba da wannan zai rubuta ba kuma ba a nan zai rubuta ba. A crime room zai rubuta tare da IPO.
Dan Allah kar a kai mu wani wuri.
To ranka ya daɗe. Insha Allah. Insha Allah. To shikenan.
Za mu shiga kasuwa kenan.
Kai da kasan komai. Akwai tela zai zo ya gwada ku. Za a ɗinka muku kaya aƙalla kala 20 20.
Kaya kala 20? Ai sun yi yawa. Dan Allah, ku ga Yarima cewa wannan hidima ta yi yawa, ta isa haka. Kuma ni yanzu kamar ni kaya ƙwaya biyu ma ai sun ishe ni.
Haka ma don in samu na Juma'a ne.
Aini malam, wallahi abin ma har tsoro yake bani. Ka duba wannan gidan ka gani. Yanzu har gani nake kaman iya rabonmu na aljanna aka ɗauka aka bamu a duniya.
Allah sarki. Ai wannan gidan bai yi girman da zaki faɗi haka ba. Kawai dai wasu gidajen ne baki kalla ba da ba zaki faɗi haka ba.
Ni dai alfarma ɗaya nake nema, a kai mu gaban Yarima duka mai mishi godiya.
Karki damu, Yarima ya ce ya zo da kansa ya ga gida.
Kin san shi Yarima ba kasafai ya cika so a ji a yi masa godiya ba.
Mai kyauta kenan, ya ba har wanda ya makyautan har gida ya masa godiya.
Wannan gaskiya ne.
Yarima zai matuƙar farin ciki yanzu idan ya ganku cikin walwala da jin daɗi.
Tabbas.
Sai akwai moto zai zo da kayan abinci, insha Allah, sai sauran bayanin kuma ya ce sai ya zo da kanshi.
Eh, ko to ai ni na rasa ma me zan ɗauka in baku a matsayin tukuici saboda tsaba murna da farin ciki na halin da kuka samu a ciki.
Allah sarki baba, ba ma buƙatan komai a gare ka, ka riƙe wannan ba komai ba ne insha Allah.
To amma ko ba komai dai ai akwai abin da zan iya baku wanda shi zai zama a madadin tukuici, ba kuma komai ba ne illa addu'a.
Abdul, shi kenan sai mu tafi ko?
To, mi salatin annabi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Ya Allah, yadda waɗannan bayan Allah suka shige gaba har wa'annan abubuwa na alkhairai suka same mu, muka fita daga cikin wannan baƙin ciki muka shiga farin ciki. Ya Allah, su ma ka jefa rayuwarsu cikin irin wannan farin cikin.
Amin ya Allah.
Ya Allah, wannan bawan naka da yake kallon talakawa ya tausaya musu, ya taimaka musu, ya fidda su daga cikin ƙangi, Ubangiji Allah, ka kare shi daga duk wani shari da wata masifa.
Allah ya amsa.
Ubangiji Allah, irin wannan muhalli da ya bamu, ka ba shi ninkin ba ninki na wannan muhalli ranar gobe kiyama.
Allah ya amsa.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Lallai mun sha addu'a. Ni ma zan zo da 'ya'yana ya musu irin wannan addu'ar.
To, na gode, amma zai fi kyau ka yi wa 'ya'yan naka da kansu. Allah zai fi karɓar addu'ar.
Insha Allah.
Gaskiya ne. Mun gode.
Mun gode.
To, bari in taka musu.
Allah ya maka albarka.
Alhaji, yanzu yanzu na aka gama labarai akan al'amarinmu. Wani shiri da ake yin sa wai Allah ɗaya gari banban aka rinka magana a kanmu. Alhaji fa ko mun ƙi ko mun so fa sunanmu ya riga ya ɓaci a gari. Wanda ma bai san halinka ba yanzu zai sani. Kuma yanzu duk inda za mu koma da zama dole a yi ta surutunmu ana zinɗanmu. Ana cewa ga waɗanda suka wulaƙanta talakawa, wani bawan Allah mai tausayi ya je sai gidanmu ya sa talakawan a ciki. Allah ya sani Alhaji, na yi iyayi na, na yi maka nasiha, kullum ina cikin ma nasiha akan rayuwa, amma kullum ba ka ji. Kai gani kake tun da kake da arzikin nan ya ishe ka komai, ba wanda ya isa ya ɓata ma rai.
Ke, don Allah ya isa ka don Allah. To wai ni wannan abin zai sa, kina tunanin wannan abin shi zai sanya in yi sanyi? Ni fa yanzu na fara tsanar talaka. Ni wallahi ba zan taɓa yin sanyi ba in dai akan talaka ne. To dama can yaya lafiyar giwa bari ta yi hauka. Tsakani na da talaka bai kawo ni caji ofis ba, ba mu shirya da shi ba, ina ga talaka ya fara ɗauka ta yana kai ni caji ofis. Kakana ta da motar na mu tafi da Allah.
Kun fito kuma.
Eh wallahi malam.
Na sa Haliman kuma.
Ga mu nan Umma.
To, masha Allahu. Muna yi muku addu'a Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Kuma ina yi muku addu'a Ubangiji Allah ya kare ku daga dukkan sharrin da ke cikin gidan nan.
Amin.
Ya kuma sada ku da alkhairan da ke ciki.
Amin.
Mu za mu koma yanzu. Halima.
Ku tafi ina? Ai babu inda za ku tafi. Nan za mu zauna tare da ku. Ki dubi gidan nan fa. Girma gare shi. Ga ɗakuna nan, ina me za mu yi da wannan ɗakunan?
To ai ka ga nan bai kamata a ce mu zo mu zaune muku a nan ba. Kuma wannan gida gidanku ne, kaga bai kamata mu zo mu zauna muku a nan wurin ba, domin kaga gidan nan.
Kin ga Umman Halima, idan har kuka ce za ku tafi ba gidan nan ba za ku zauna tare da mu ba, gaskiya ba za mu ji daɗi ba. Duba da irin karamcin da kuka yi mana. Eh?
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa Umma, sai mu je gida in kwaso littattafai na don su kaɗai za su iya shigowa cikin gidan nan. Sauran kayan sai mu yi kyauta da su sai mu raba wa maƙota.
Mun riga mun zama 'yan gida ɗaya Halima. Wannan shine sakayyan karamcin da kuka yi mana. Kun ga abin da Allah ya mana a cikin kwana 2 ko Umma? Halima mu je mu zaɓi ɗaki.
Ƙwarai, ku zaɓi ɗaki, kowa ya zaɓi ɗaki, a ɗakunan ma sun mana yawa.
Za ki bi su?
Ga nan ɓangaren, ga nan, ga can. Sun yi yawa.
Ko ta ina gashi nan wannan gida gari guda.
Kin ga Habiba, ɗauke ta ki nuna mata ɗakinta. Ke ma ki zaɓi wanda za ki zauna.
To shikenan, shikenan, to mu tafi mu Halima, to mu je. Bar kuka, to mu je.
To kai fa?
Kuka.
Ko tare da baba za ka zauna? Eh? Bismillah.
Barka da zuwa.
Yawwa. Sannan ku ya na gan ku da roba a hannu, ba ku gama share-sharen ba ne?
Barka da zuwa Alhaji.
Ya na gan ku da kayayyakin, har yanzu ba a gama share-sharen gidan ba ne?
Wallahi Alhajin Allah, aikin nan tun asuba muke aikin nan. Amma wallahi aiki ya gagara ya ƙare. Saboda gidan ne ya yi kace-kace da yawa.
To. Kenan ba za mu iya shiga shi ba a halin da yake ciki yanzu?
Gaskiya Alhaji gidan nan ba zai shigo ba. In son samu ne a ba mu awa 2 in Allah da za mu ga ƙarshen aikin nan.
To kai da kace wai wannan shine gida mai kyau daga cikin gidajen namu.
Eh mana, dai wannan GRA wannan ai yafi kowanne, ya san cikin shi ne yafi mugun kyau. Dama wajen ai gwabso ne kuma aka maka gina shi dama saboda fita. To wanda yafi mugun kyan kuma shine wannan manajan bankin, kaga ya biya wajen shekara 3 ba mu tashe shi jiya zuwa yau. Shi isa amma nan ai yafi kyau. Wanda suke da kyau saura kuma ba GRA suke ba, kuma ga ba mu zauna inda ba GRA. Kai ni ɗaki na normal yake.
A mai gida, ban ɗakin ne ba mu gama ba saboda wanda suka zauna duk sun lalata bayan gidan. Sai a san samu ma duk abin da yake ciki a canza shi saboda ya lalace sosai.
Kaga sun lalata mana gida.
Alhajin Allah, ko a kawo muku kujera ku zauna ne saboda aikin yana da yawa. In kuma za ku je ku dawo nan da awa 2 Allah da aikin nan zai zo ƙarshe.
A'a, wanne abun nan. Ku je dai ku ci gaba da aikin ku dai kawai.
To shikenan. To mu je.
Gaskiya a yadda nake ganin wannan lamari. Ta jama'a. Wato a yadda na kula dai ina jin wato kafin a ce mun gama ginin wani sabon gida da za mu tare irin wanda ran muke so. Gaskiyan aka wasa wallahi sai mu wulaƙanta.
A haba, har abada ba mu wulaƙanta.
Ko hotel za mu je ne?
Haba Alhaji. Me zai kai mu hotel? Gwara mu jira su gama aikin nan. Saboda idan muka je hotel magana zai yaɗu a duniya. Waɗansu su je su bi mu su yi mana hotuna a banza.
Ka san hotel gidan kowa da kowa ne.
Ai kwa da wani ya mutu. Wani ya gan me ya mana hoto.
Ba ga irin ta nan ba. Ka zauna a yi shawara da ita, ba ta zauna a yi shawara da ita ba.
To shawara kuke da ni? Duk abin da za ku yi ku biyu kuke abin ku. Ai ga irin ta nan, ka gani? Ga duniyar nan kun samu, amma gashi Allah ya nuna muku iyakarku. Ya kunyata ku a idon duniya. Kun gani ba kwa ganin mutuncin kowa sai kuɗi. In ba kuɗi ba ba abin da kuke gani da mutunci. Gashi Allah ya ba ku kuɗin kuma gashi ya hana ku kwanciyar hankalin da za ku ji daɗin kuɗin. Ai Allah kenan.
Tsakana.
Eh.
Kana riƙe ni da Allah.
Dada. Mene?
Riƙe ni.
Kirjin ne?
Allah ƙirjin na nake ji. A
Bari in kira likita.
maza da Allah, maza.
Tsaya.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Barka da zuwa.
A'a, tashi da Allah, kar ka durƙusa min baba.
Barka dai, ina gajiya. Bismillah.
Jazuli, da Allah a je a yi controlling hayaniyar wajen nan.
An gama ranka ya daɗe.
Har da hidima haka?
Bintu da ‘yar uwarta ne suka shirya muku wannan abincin gaba ɗaya.
Ai ran kai daɗe, ka fi gaban haka, duk abin da muka yi maka ai ba mu faɗi ba mu ma. Allah dai ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne kan, domin karamcinku a gare mu ba ƙarami ba ne, ba za mu taɓa mantawa ba, sai dai mu taimako addu'a. Allah ya sa a gama lafiya.
Bari mu ba ku guri ku ci abinci. Bismillah, mu ba su guri ko?
Prince, bara in ya. Ok. A kawai zuwa maka. A ka ba ranka. Ai sai a zubo ma. Da girman kujerarka.
Wannan abinci mai daɗi haka sai ka ce na Larabawa?
Prince kenan. Kai ne ka san ƙasar Larabawa. Ita dai ta yi ma irin abincin da za ta iya ne. Kalan nata. Kawai ka ja abinci, Prince.
A gaskiya Bintu, kin yi matuƙar burge ni. Na yaba da hankalinki. Haka kuma ban taɓa ganin wadda take damuwa da iyayenta sosai kamar ki.
Na gode sosai ranka ya daɗe.
Wannan dalilin ne ya sa ma zan yi duk iya ƙoƙarin da zan iya yi wajen ganin cewa na taimaka ma karatunki da ke da 'yan uwanki.
Na gode sosai ranka ya daɗe. Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin. Kina da waya ne?
A'a, ba ni da waya.
To zan sa ɗaya daga cikin yarana ya kawo miki waya. Saboda ina so in riƙa jin duk wata matsalar gidan nan daga gare ki. Kuma ina so ki riƙa faɗa min dukkan buƙatunki, duk wani abu da kike so kai tsaye.
Na gode sosai ranka ya daɗe. Wallahi da a ce duka sarakuna irin halinka ne da su, to da kowa ya huta. Ba zan taɓa mantawa da wannan abin da kai min ba. Ina matuƙar godiya sosai.
Babu komai Bintu, kawai dai a ƙara dagewa da karatu. Insha Allahu ina da yaƙinin cewa da wannan karatun naki da kike yi, Za ki taimaki al'umma.
Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina, kuma duk abin da na zama a duniya ba zan taɓa mantawa da alkhairanka ba. Kuma duk wanda ya ci a ƙarƙashina, in Allah ya yarda sai na bashi labarinka.
A iya rayuwata na ga kayi kyaututtuka da dama. Amma wannan ne lokacin farko da na ga kayi kyautar waya a matsayin taimako.
Ai dama komai yana da karo na farko.
Haka ne. Amma wannan karo na farkon ne gaskiya ya sa min zargi a zuciyata.
Zargi kuma?
Zuciyata tana raya min cewa kayi wannan kyautar ne domin ka taimake kanka. Alamu ya nuna cewa yarinyar nan fa ta burge ka, kana son ta, Yarima.
So kuma?
Ok, kana dariya ne saboda na gano ka?
A'a. Ina dariya ne kawai saboda na ga alama ka fara zama taɓaɓɓe.
Yarima kenan, idan da na fara zama taɓaɓɓe ba dariya za ka yi ba. Kawai dai kana dariya ne, ka san saboda kai ma ka san cewa na gano zaren, na harbo jirgin ka.
Ahmad, in tambaye ka.
Ina jin ka, Yarima.
Tunda kake da ni, mata nawa ka san na haɗu da su? Kama daga 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan masu mulki da kuma 'ya'yan manyan attajirai.
Suna da yawa. Tambayar kuma da za ka min ta gaba ita ce, me yasa dukkaninsu baka so su ba sai Bintu? To amsar ta ita ce, Bintu ta bi matuƙar burge ka, kuma ita ta kasance 'yar marasa ƙarfi ce. Kai kuma zuciyarka tana cike da tausayi. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan ta yi wa zuciyarka abin da ragowar ba su yi mata.
Batu na Bintu ta burge ni da gaske ne, haka kuma batu na jin tausayinta shi ma da gaske ne. Amma so baya daga cikin dalilan da suka sa na sai mata waya. Ina fatan ba za ka sake min wasu ba.
Idan Yarima ya ce kada a yi masa musu, ya za a yi?
Gaskiya ba ka da dama, Malam Amadu.
Amadu kuma Yarima?
A'a, to, ban ce maka Amadu ba saboda ka samu.
Bintu.
Kai, kai, wai ina za ka je ne haka? Ka fito a rikice kamar baka da hankali.
Gidan canza ne. Ko in kashe ko a kashe ni.
Cibiyar Annur Islamic Sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya, Za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mala Adam Annas, shugaban cibiyar bayar da magunguna ta Alkhairat. Cibiyar Alkhairat cibiya ce wacce ta shahara, wato ta samu ɗaukaka a faɗin duniya wurin warkar da bayan Allah marasa lafiya akan larurori da suke damunsu. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa al'umma da ingantattun magungunanta, kuma ana warkewa ga baki ɗaya daga cutar HIV, sickle cell diseases, hepatitis A, B and C, har ma da masu fama da matsala na ciwon koda. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa ga masu fama da matsala na ciwon sanyi kowane iri da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alkhairat bata tsaya iya nan ba, tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, wato masturbation, biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa da ingantattun magungunanta wanda sukan kawar da duk wata matsala da akan iya samunta ta sakamakon aikata istimna'i. Bayan haka, cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na jinnu, domin aljani yakan iya auren mace ya hana ta aure. Zaka ga mace tana zaune a gida shekara da shekaru ba samari, ko kuma ga samarin suna zuwa amma ba sa maganar aure. Haka zalika muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na sihiri, domin makiya suna iya yi wa mutane sihiri, kaga mutum yana yawan yin jinya, ko kaga mutum yana yawan yin asara, ko kaga mutum yana yawan yin damuwa a cikin rayuwarsa. Cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan, wato da sauƙi, tare da kuma ba su ingantattun magunguna akan larurarsu. Cibiyar mu ta Alkhairat tana iya aikawa da saƙonnin magungunan ta a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Duk mai buƙatar zuwa wannan cibiya mai albarka ta Alkhairat za a iya samun mu a babban ofishin mu da ke nan cikin garin Kano, a nan unguwa 3 titin Yan Awaki, ko kuma ofishin mu da ke cikin garin Maiduguri a nan Bayafra kusa da gada, muna nan a New Plaza, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Mina a nan titin bypass kusa da sabuwar kasuwa, muna nan a Fodio Plaza. Cibiyar Alkhairat tana yi muku marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba na son na ƙara jin wata magana, ki fita na ce.
Kai haƙuri dan Allah.
Ba za ki fita ba.
Lafiya da kuma me haka?
Haba, haba baba dan Audu. A ce ya mace ba za ta iya sarrafa tuwo ba da mutum zai ci ya kai bakin salati.
Yanzu ki yarinya ke baki iya tuwo ba? Ai ko akwai matsala wallahi.
Ki fita na ce.
Ke in maza yanzu nan da Allah ki tuka mishi tuwo mai rai da lafiya.
Ki fita na ce.
Ke in maza ki mashi tuwo.
Ki fita Na dai gaya miki ki fita.
Lukman, Lukman, don Allah kan ka zauna da shi dole ka bari ta kwantar da hankalinta ta yi maka tuwo.
Yanzu na ji tuwo. Ki da ma kin iya wannan kika tsaya muna ta rikici da ki.
Ai bambancin ba da gare ta ba ne. Bambancin daga garin tuwon ne. Kaga wannan zo mata ci.
Gaskiya ne, garin Nisul Maize Flour baya caɓewa sannan kuma baya gudaji.
Suna kuma da na alkama shi ma domin biyan buƙata iri daban-daban.
Baba Dan Audu, yawo kake da su ne haka?
Ai yawo nake da su a jaka saboda saisaita aure.
Gaskiya ne.
Baya ga yin tuwo, ana sarrafa garin alkama na Nusul Wheat Flour domin yin alkubus, funkasau, waina, ɗan wake ko kuma kunu. Ana samun Nusul Maize ko Wheat Flour a kasuwanni da kuma shaguna a ko'ina. Adireshinmu na kasuwar Singa Kano ko kuma a lambobin waya kamar haka.
Me gobe muke nema.
Shagon mu ga can a can Alhaji. Duk kasuwan nan ba shagon da yake da atamfofi da shaddoji irin namu, ga can ka ga can.
Baba, me Gobir?
Yarinya namu za ga namu can.
Baba, me Gobir?
Ga shagon mu can Alhaji. Kai, kaga na so in musu walawala amma su kowa ma ya gane gaskiya yanzu. Ko ina ka zaga sai mai Gobir.
Yawa baba, kaga abin da nake gaya maka? Nan atamfofi ne, nan leshoshi ne, nan material ne na mata. Baba taɓa ka ji.
Shi ai atamfofin ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba. Har da wannan.
Magani? Wai wai wai.
Baba, mai Gobir fe da na biyu. Juyo nan ka gani. A mai Gobir ne kaɗai ake samun cikakkiyar cigambi. Ga gold cigambi, holland cigambi da normal cigambi.
Ai gambiza nan ta yi.
A'a baba, ba gambiza ake ce mata ba. Cigambi.
Ai to.
Da sallan nan mu dai wasai.
Ce mu da
Kai, yau na ga nau'in suturu kala-kala a Mai Gobir.
Eh, Mai Gobir Global Services katafaren kanti ne a cike makil da dankara dankaran atamfofi, laces, materials, shaddodi da tsala-tsalan yadukan maza. Sannan mun sauƙaƙa muku farashi, za ku same mu a kantin Kwari kan titin IBB, muna kallon gidan Zita, ko ku kira 08023393811 ko 08090611526.
Ke suturar sawa ta maza da ta mata. In dai kana buƙata, taho Mai Gobir.
Muna fatan dai lafiya.
Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago.
Mun zabura mun noma gonar da babanmu ya bar mana na gado. Amma abin da muka samu mu huɗu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba.
An ce ba mu saka taki ba ne, noman da ba a sa taki ba, ba a samun komai.
Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa.
An ce ba mai amfani da takin Boko Fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya ba da amfanin gonan da ya fi na babban gona.
Mun sai da rabin gonarmu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko Fertilizer domin sunan mu ya canja daga marayu.
Ina fatan za mu samu Boko Fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba.
Shi Boko Fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona.
Alhamdulillah. Yaya da kaka zan ƙara aure.
Ni kuma zan ƙara yaya. Boko Fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko Fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 2010-10 Special, 2010-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo number 61, Kano State. Lambar waya 070 35697939.